Sannan a mataki na farko, wani ƙalubale ka fara fuskanta?
Ƙalubalen rayuwa dai ba a ce babu ba, saboda idan ka duba.
Malam Mustapha, a mataki na farko zan ce a gida, shin ka samu? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Zahraddeen Saminu Umar. Ni ne wanda zai dinga gabatar muku da wannan sabon shiri namu ƙayatacce ƙa'idaje mai suna Darasin Rayuwa, wanda za mu dinga kawo muku shirin akan YouTube ɗinmu mai suna Ansar Da'awatis Sunna. Wannan shiri mai suna Darasin Rayuwa shiri ne mai ƙa'idan, shiri ne mai wanda zai dinga ilimantar da ku, ya dinga nishaɗantar da ku, wanda ma har ya faɗakartar da ku. Wannan shiri mun tsaya mun yi nazari a kansa. Shiri ne wanda zai dinga zagayawa loko da saƙo, zagaye-zagaye na wannan faɗi ƙasa tamu ta Najeriya, yana zaƙulo matasa wanda suka yi jajirce, suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, wanda har suka zama abin da suka zama. Yanzu dai muna tare da CEO, kuma ce mai kamfanin KNS Footwears. Bara ku ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Da farko dai sunana Al-Mustapha Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da Excellency. An dai haife ni ne a garin Kano a unguwar Gwari, wato Mazauna. Sa'annan muka tashi muka dawo nan unguwar Rijiyar Zaki, inda nake kasuwanci na a wannan shago na KNS Footwears.
Kun dai ji gabatar da kansa dai, yanzu shiri zai ɗora. Da farko dai, ya ka fara ji a dangane da wannan kasuwanci naka? Shin da ra'ayinsa ka taso ko kuma a wani ne ya ɗora ka akan abin, ko kuma a naka abin da ra'ayinsa ka taso na yin nashi, ko kuma kawai lokaci ɗaya ra'ayin kasuwancin ne ya taso ma?
Ok, wannan kasuwanci ne ai tun gaskiya dai ina yaro nake son kasuwanci. Irin ka taso a rayuwanka ka dogara da kanka ya fi maka. Though dai ba wai iya kasuwanci aka ce mutum ya dogara da shi ba, ina karatu na. To amma mai kasuwancin dama kusan shine abin da ya kamata a ce duk wani matashi a wannan ƙasa tamu a ce ya kama, saboda yanayin rayuwa da muke ciki a Najeriya na fuskantar ƙalubale irin na rayuwa da waye da waye. To kasuwancin gaskiya shine abu wanda na fi so na yi a rayuwata ko don na dogara da kaina.
Tambaya abu na gaba shine, kana kamar ɗan wace shekara, kana kamar ɗan yaya ka fara wannan, ka fara kasuwanci ma zan ce?
Kasuwanci dai gaskiya ba da nan na fara ba. Na fara kasuwanci ne tun lokacin da na gama makarantar secondary school, ina shekara 17 na fara kasuwanci gaskiya.
Sannan da jarin nawa ka fara?
To gaskiya dai jari dai ba na ce ni na fara ba, saboda babu wanda zai fara kasuwanci irin ya ce ya fara shi da ka, sai da na fara zuwa nima na ga yadda abubuwan suke, sannan nima na ce to bari in ƙoƙarin dogaro da kaina.
Wannan abu yana da kyau. Sannan a matakin farko da abu da kamar abu guda nawa ka fara? Shin shago ne a da sanda ka fara, shago ne da kai kamar haka, ko kuma a'a guri ne da kai ƙaramin guri dai wanda dai zai wannan dai mu dai ji daga bakinka?
Eh to gaskiya dai ba da babban guri kamar wannan na fara ba. Na fara irin sana'an POS ne dama tun a lokacin. Muka ɗan fara a hankali a hankali har muka zo wannan mataki haka.
Bayan wannan ma, shin a cikin mutanen da kake tare da su akwai wani wanda ya taɓa kawo ma, like for example, ya taɓa kawo ma irin ko ya nuna ma shi fa ba son ka yake ba, ko kuma a cikin abokanka ko dai wani abun da ya sa abokai mu maza zan ce muna da wani abu. Mun ga aboki yana sana'a, za mu iya zuwa gurinsa kamar ai wannan abokinmu ne yana sana'a kaza, to bara mu zo gunsa. In muna son abu kaza kawai za mu zo gunsa ne direct mu ce za mu karɓa. In muka je muka gama abin da za mu yi kawai sai mu manta da shi. Shin ka fuskanci wannan ƙalubalen ko baka fuskanta ba?
Ƙalubalen rayuwa dai ba a ce babu ba, saboda idan ka duba za ka ga irin idan ka tambayi mutane wani lokacin ya suke ganin shagon, za su ce ma ai Irin sun ga shagon ne irin an ƙera shi, to sun yi tunanin irin takalman irin na masu kuɗi ne, shagon masu kuɗi ne. Shi ya sa yawanci za ka ga basa dawowa. To shine kusan dai ƙalubalen dai da ake fuskanta. Sai kuma irin yanayi da muke ciki, in za ka duba takalman, za ka ga takalma ne irin na shiga ruwa. To in dai ba wai irin lokacin rani haka yau, sorry, irin lokacin damuna haka ba za a ga ba irin, ko kuma lokacin sanyi za a ga ba irin normal takalma ake ba. To gaskiya yawanci shine ƙalubalen.
Sannan tambaya ta gaba ita ce, wani abu ne yake sa ka, wani abu a cikin wannan kasuwancin da kake, wani abu ne yake sa ka, yafi sa ka farin ciki? Wani abu ne wanda kana jin in a ce wai lokacin ya zo za ka ji farin ciki? Sannan wani abu ne shi ma yake saurin ɓata maka rai a kasuwancin nan naka?
To abu mafi farin ciki shine mu'amala tsakaninmu da customers ɗin. Irin mutum zai zo faran-faran kuyi ciniki da shi lafiya lafiya, ku rabu lafiya. Wani ma har ya karɓi number wayarsa, number wayarka kuna zumunci da shi. Gaskiya abun yana mun farin ciki. Kuma shi kasuwanci ko ba komai ai yana alaƙanta ka da mutane da yawa. Wani ma maybe ba ku taɓa haɗuwa da shi ba amma sanadiyar wannan kasuwancin za ku haɗu da shi. Maybe ma wani abun ma daban ya haɗa ka da shi ba ma na kasuwancin ba ma wani abu na rayuwa daban kuma ya kawo ma cigaba a rayuwarka.
Haka.
Gaskiya wannan shine abu mafi farin ciki. Abu kuma gaskiya mafi baƙin ciki shine ace ka kasa kaya kana jiran a siya kuma ka zo ka wuni a rana ma ba lallai ka saida ko da abu guda ɗaya ba. Wannan abun gaskiya dai shine abu mafi.
Kuna jin yadda shirinmu take kasancewa da CEO na kamfanin KNS Footwears. Yanzu za mu je hutu na takaitaccen lokaci mu dawo. Ga wa'andan su ga farin ziyartar wannan tasha tamu, su mana subscribing, su danna mana alamar ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Barkanmu da dawowa. Shirin darasin rayuwa zai ɗora daga inda muka tsaya a wannan tasha tamu mai albarka, Ansar Da'awatis Sunna. Ga wanda ya samu shirin a yanzu, to idan na mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu zafi, masu inganci, masu nagarta, masu ilmantarwa, masu faɗakantarwa, masu nishaɗantarwa da zarar mun ɗora. Yauwa, yanzu shirin na Mustapha, a mataki na farko zan ce a gida, shin ka samu goyon baya na iyaye ko abokanai? Bari ma mu sa iyaye saboda ka san a kowane abu su ne a gaba. Shin a matakin farko ka samu goyon bayan su akan sana'ar da zaka fara? Shin su suka baka goyon baya 100% akan ka wannan kuma akan tsarin?
A goyon baya kam na same shi a wajen iyaye saboda su suka ƙarfafa mun gwiwa a dukkan ma abubuwa. Wani lokacin ma idan irin ƙalubalen suka so su ɗan yawa muna hira, su suke ƙarfafa gwiwa a kan cewar shi dama ita rayuwa ai ba a taɓa samun nasara sai mutum ya sha wahala. To gaskiya an samu goyon bayansu sosai 100% ma kuwa.
Abu na gaba shine mutane suna cewa kayan boutique yana da tsada, kayan boutique yana da abubuwa dai da yawa dai. Ka san dai abubuwan da mutane suke cewa ai kayan boutique suna da abu, suna da tsada, suna da menene. Kuma kayan boutique, tabbas kayan boutique suna da tsada, amma me ku ya yanayin kayan ku suke?
Eh, haka dai mutane duk suke cewa saboda duk wanda ka ji ma yana faɗan hakan ai bai taɓa zuwa ya tambaya ba ne ba, sai dai irin a baki kawai. Amma duk wanda ya zo ya tambaya sai daga baya kuma sai ya ce ai bai san haka lamarin yake ba. Saboda magana ta gaskiya dai ka ga dai ga takalma dai ba ka ce takalma ne irin waye waye haka ba dai. Amma magana ta gaskiya takalman muna da sauƙi saboda in ban manta ba rana ita yau ma da ta wuce akwai wanda direct shagon nan ya zo ya ce mun kawai Shi takalmi yake so, ya ji an ce sari akan farashin sari muke bayarwa. Na ce mai to ba matsala. Tun da dai turo ka aka, in sha Allahu sai ka yi godiya in Allah ya yarda da kasuwancin nan da zamuyi tsakanin ni da kai. Ya ce to babu matsala. Ya sai takalmin ya tafi yana godiya. Yanzu haka ma muna chatting da shi. To dama irin wannan sai mutum ya zo ya tambaya. Kawai dai irin rumo ɗin bakin mutane ne haka za ka ji ana cewa kayan boutique. Amma mu dai gaskiya namu da sauƙi. Ba na ce majority duka hakan take ba, amma mu dai namu gaskiya da sauƙi.
Wane abu ne yake ɓata ma rai game da kwastoma?
Irin ciniki, ka zo ka gaya mutum kuɗin takalmi sai kuyi ta fama da shi. Irin ciniki ai tayi, ai tayi. Kai kuma kana ganin cewar irin ka siyo abu ne don ka ci riba, kuma sai mutum kuyi ta fama da shi akan haka. Gaskiya abun yana ɓata mun rai gaskiya sosai.
Ga su wa ka fi samun wannan da matsala, zan ce ga ɓangaren maza ne ko kuma ga ɓangaren iyayenmu mata?
To, dama ka san ciniki ba a ce namiji yana tsaya. Sau tari gaskiya namiji idan dai kai yana son abu bai cika tsayawa yana irin wannan cinikin ba. Gaskiya dai dama irin mata ne. Dama su ka san halayyar su ce in za su yi ciniki dole sai an fafata da su. To gaskiya dai an fi samu dai a ɓangaren mata.
Menene matakin karatunka na boko da kuma na islamiyya?
To matakin karatu na boko dai a yanzu na kammala makarantar polytechnic, kuma yanzu in Allah ya yarda na ɗora makarantar Northwest, yanzu ina level 1. Sai kuma matakin karatu na islamiyya, Alhamdulillah na samu na sauke karatun Alqur'ani tun 2016.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kasan mafi akasarin mutane suna cewa karatu yana hana kasuwanci, kasuwanci kai yana hana karatu. Shin wannan magana gaskiya ce ko kuma a'a kawai burga ce ta mutane? Kai dai gashi kana kasuwancin ka kuma ka ce dai alhamdulillah ka ma ɗora da Northwest level 1. Shin kasuwancin da gaske yana hana karatu ko kuma kawai wannan propaganda ce ta mutane?
To ba na ce ba, ka san kowa da yanda ya ɗauka, yanda ka ɗau abu yanda zai zo maka. Ni gaskiya yanda na ɗauka kasuwanci na ba zai taɓa hana ni karatu ba, kuma karatuna ba zai taɓa hana ni kasuwanci na ba. To gaskiya ni dai a wannan ɓangaren gaskiya bani da matsala da duka. Kowanne ina ƙoƙarin bashi lokaci. Saboda makaranta dai dole ka bata lokaci, shi ma kasuwancin da kake dole ka bashi lokaci. To kowanne ina ƙoƙarin na ga na bashi lokaci, Alhamdulillah.
Sannan abu na ƙarshe shine, wacce shawara kake ganin za ka ba wa matasa, shawara wacce take ratsa, shawara wacce za ta ratsa jikin matasanmu su daina abin da suke yi, tunda ka ga tashar tamu ta matasa ce?
To shawarar ba ta wuce irin mutum ya samu sana'a yi ba. Ko ba ya sana'a at least zai a ce yana karatu. Tun da dai dama a rayuwar nan abu guda biyu ne, ko in ce abun da aka ɗauka a Najeriya ma duka abu guda biyu ne, ko kai karatu ko kuma kai kasuwanci ko kuma ka haɗa duka. Duk wanda kaga za ka iya shine abun da ina ganin zai taimaki mutum a rayuwa. Kuma kasuwanci dai ina jin kamar ma shine ma tushen gaba ɗaya Najeriya ma duka. In babu kasuwanci gaba ɗaya babu wani cigaba da za a samu a rayuwa.
Duka duka. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Darasin Rayuwa, wanda ni Zahraddeen nake gabatarwa tare da abokan aiki na irin su Mubarak Jirayyan da kuma Malam Mustapha Jirayyan Abu Mus'ab. Muna godiya da wannan lokaci naka da ka ba mu da kuma shawarwari da ka bawa matasa. Sai kuma masoya ku biyo mu domin jin wani shirin namu wanda ba ku taɓa tsammanin jinsa ba ma a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansar Da'awatis Sunna. Kada dai ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu inganci da zarar mun daura.
Eh?
Abu Mus'ab.
Malam Mustapha Abu Mus'ab.
Yawwa, Mus'ab ɗin na riƙe daidai.
Eh, Malam Mustapha Abu Mus'ab za ka faɗe shi. Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, Ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.